بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 20 ga watan Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma ya zo daidai da 28 ga watan 12 miladiya ta 2018. A wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 160 daidai, kuma muna cikin aya ta 214 wanda za mu koma kanta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, am hasibtum an tadkhulul janna, shin kun yi tsammanin za ku shiga aljanna ne? Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, misalin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku bai same ku ba ko bai zo muku ba. Massathumul ba'sa'u, tsananin talauci ya shafe su, wadh-dharra'u, da cututtuka, hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'a, wa zulzilu, kuma aka girgiza su sosai, hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'a, hatta kai manzo da waɗanda suka yi imani tare da shi suka riƙa cewa mata nasrullah, yaushe ne nasarar Allah za ta zo? Ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib, lalle nasarar Allah kusa take. A yi magana akan wannan aya da muka ce wannan aya Ubangiji subhanahu wataala yana gaya wa mu'minai cewa faɗar imani da baka ba shine komai ba a gurin Allah. Dole akwai abubuwan da za su biyo bayan faɗar imani din, shine jarrabar da Ubangiji subhanahu wataala yake wa mu'minai. Kuma wannan jarraba din da ita Ubangiji subhanahu wataala yake tantance waɗanda imaninsu yake na gaskiya da waɗanda kuma imaninsu ba na gaskiya ba ne. Amma dai daga ƙarshe Allah subhanahu wataala zai ba da nasararsa ga waɗanda suke muminai. Yana yayi alkawari kuma Ubangiji subhanahu wataala baya saba alkawarinsa. Ayoyi da dama a cikin Alkur'ani sun tabbatar da wannan, cewa Allah subhanahu wataala yayi wa muminai, yayi wa manzanninsa da muminai alkawarin nasara, kuma Ubangiji subhanahu wataala yana cika musu wannan alkawari. Inda muka yi magana akan ita nasara ɗin, me ake nufi da ita? Shin ana nufin cewa su samu wato cin galaba ta hanyar da za su mamaye gari ko su kwaci gari ko su zama su suke da faɗa a ji, ko kuma a'a, hatta ya kasance saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya ba su umarnin su isar da shi sun isar da shi? Wannan shine babban cin nasara, su isar da saƙon da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce su isar da shi, su koma ga Allah subhanahu wata'ala ba tare da an canza musu manufa ba. Wannan ita ce mafi girman nasara. Baya ga ayoyi waɗanda suke nuna nasarar Ubangiji subhanahu wata'ala tana kusa da muminai, haka nan akwai hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama wanda a cikinsu yayi wa wani al'umma albishir da samun nasara da samun kafuwa a bayan ƙasa. Daga cikin irin wannan hadisai akwai hadisin da Imam Ahmad da Ibn Majah suka ruwaito daga Razin al-Uqaili radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: "Dhahika rabbuna min qanut ibadihi wa qurbi ghayrihi. Dhahika rabbuna min qanut ibadihi wa qurbi ghayrihi." Wato Allah subhanahu wataala yayi dariyar yadda bayansa suke fitar da tsammani tare da kusancin kuma kishin Ubangiji gare su. Wato Allah subhanahu wataala yana da kishi bayansa ta yadda ba zai ƙyale su cikin wata matsala ba tare da ya kawo musu mafita ba, amma nan da nan sai kaga bayan sa sun fitar da tsammani, sun cire rai cewa za a iya samun mafita daga cikin wannan matsala. To wannan ya sa Ubangiji subhanahu wataala yana dariya ga wannan, wato wannan wani abu ne mai ban mamaki. Sannan akwai hadisi da Imam Ahmad da Ibn Hibban da Al-Hakim da Baihaqi suka ruwaito daga Ubay ibn Ka'ab, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Bashir hadhihi al-umma bis-sana'i wad-din war-rif'a wat-tamkin fil ard, faman 'amila minhum 'amala al-akhirati lid-dunya lam yakul lahu fil akhirati min nasib." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai wa wannan al'umma albishir da haske da addini da ɗaukaka da kuma kafuwa a bayan ƙasa, wanda duk yayi aikin lahira domin duniya to ba zai samu wani kaso ko wani rabo a lahira ba. Wato wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayi wa wannan al'umma albishir da cewa duk wani abin da za ta, duk lokacin da za ta tsinci kanta cikin wani duhu na ruguntsumi, to ta yi albishir cewa haske zai zo. Duk sanda za ta samu kanta cikin wani kaskanci, to ta yi abin albishir cewa ɗaukaka za ta zo. Duk sanda za ta samu kanta cikin koma bayan addini, to ta yi albishir cewa wannan addinin zai ƙara samun nasara, Ubangiji subhanahu wataala zai tallafa masa. Duk sanda ta samu kanta a cikin koma baya ta fuskar ƙarfi da kafuwa a bayan ƙasa, to ta yi albishir Ubangiji subhanahu wataala zai kawo mata tallafi, za ta samu wannan ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da al'umma cewa su yi aiki don Allah, kar su yi aiki don duniya. Wanda duk ya aikinsa don duniya, to a lahira ba shi da wani sakamako da zai samu, domin abin da ya yi a nan duniya, iya nan duniyan zai tsaya, sakamakonsa ba zai kai ga lahira ba. A ruwayar Imam al-Baihaqi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa: "Bashir hadhihi al-umma bit-taysiri was-sana war-rif'ati bid-din wat-tamkini fil biladi wan-nasr." Kai ma wannan al'umma albishir da cewa za ta samu sauƙi cikin duk tsananin da ta shiga, za ta samu haske cikin dukkan wani duhu da ta tsinci kanta a ciki, sannan addinin ta za ta samu ɗaukaka ta hanyar addini, za ta samu kafuwa a bayan ƙasa a cikin garuruwa da nasara. Wani hadisi, a wannan lafazi yana ƙara fito da waccan ma'ana ta cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai ƙara kafa wannan al'umma. Kuma duk wanda ya karanci hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai ga irin wannan albishir da yake yi ma wannan al'umma cewa komin daren dadewa akwai Akwai ranar da Allah subhanahu wata'ala zai ƙara dawowa da wannan al'umma martabarta da ɗaukakarta, ko da kuwa a yanzu ana ga irin koma baya da ita al'umma take ciki, da irin tashe-tashen hankula da musulmi suke fama da shi a ƙasashensu, da koma baya da aka samu na tattalin arziki, na ƙarfin soja, na komai ma. To Allah subhanahu wata'ala ta hanyar manzansa ya yi ma wannan al'umma albishir cewa akwai ranar da za a dawo, nasarar Allah za ta dawo. Wannan wani abu ne tabbatacce. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud da Jami'ut Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, dukkaninsu sun rawaito hadisin Thauban, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah zawali al-ard fara'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tattaro min duniya gaba ɗaya, to ya dunkule duniya, ya matso min kusa, ya matso ta kusa da ni, na ga gabashinta da yammacinta. Ke cewa kuma lalle mulkin al'ummata sai ya kai duk iya tazarar da Allah subhanahu wataala ya nuna min. Wato wannan al'umma za ta shiga ko'ina, wato za ta faɗaɗa, kuma wannan albishir muna ga alamarsa tana ta bayyana. A musulunci yana ta ƙara faɗaɗa, yana ta ƙara shiga ƙasashen da da can ko sunansa ba a taɓa ji ba, amma yanzu musulunci ya shiga yana kuma yin ƙarfi. To amma sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala takan sa nasarar da za a samu ta samu jinkiri, ta yi jinkirin zuwa, saboda wata hikima da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi nufi, ko kuma wasu dalilai waɗanda su suka jawo wannan nasara take jinkirin samuwa. Sai a ga cewa gashi masu aiki suna ta yi tukuru, amma kuma har gobe ana cikin wannan damuwa, musulunci yana ta gamuwa da ƙalubale iri-iri, nasarar kamar bata zo ba, gashi kuma Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib. To wannan nasara takan yi jinkiri saboda wasu dalilai, daidai ko dai wata hikima ta Ubangiji wanda shi ya nufa da wannan hikima, ko kuma wasu dalilai waɗanda suka jawo hakan. Daga ciki, a wani lokaci nasarar takan yi jinkiri saboda kasancewar al'umma bata gama shiryawa ba, ko da kuwa an samu nasarar, to ba lalle wannan al'umma ta iya tsayawa ta tsare wannan ganimar nasarar da aka samu ba, saboda bata shirya ba, ba a samu waɗanda za su zaƙaƙure da za su riƙe wannan abu ba ya ɗore. Saboda haka za a samu, amma da wurwuri nasarar za ta zo ta kubuce. To wannan zai iya sawa Allah subhanahu wataala jinkirta samun nasarar har zuwa lokacin da al'umma ta shiryu, ta kintsu, ta yadda in nasarar ta zo hannunta ba za ta bari ta kubuce ba. Wani lokaci akan iya samun jinkirin samun nasarar saboda ita kanta al'ummar ta raja'a akan wasu dalilai na duniya wanda ake ganin su ne za su samu mata da nasarar. Ta manta wato da ta nemi bin hanyar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara akan cewa ita ce za ta samu mata da wannan nasarar. Sautari wani lokaci ɗan adam yakan ɗauka cewa dabararsa da iyawarsa da ƙwarewarsa da iliminsa shi zai sa ya cimma buƙatarsa ko ya cimma nasara a cikin abin da yake nema. To idan ya ɗauki wannan ita ce hanya guda ɗaya da zai samu nasara, sai ya yi ta yi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙi kai shi ga nasara ɗin. A yi ta yi, a yi ta yi. Shi yasa har kullum muke gaya wa junanmu cewa ya kamata mu san cewa akwai al'asbabul shar'iyya bayan al'asbabul madiyya. Akwai al'asbabul madiyya da aka ajiye cewa in ana son abu kaza to a nemi kaza, a haɗa da kaza, a yi kaza, za a iya cimma kaza. Amma ka a manta duk wani sabab ba shi da tasiri a karan kansa sai Allah ya ga dama. Ko da ka ɗauke shi a matsayin sababi ne, an ce shi sababi ne, to kasancewa akwai musabbibul asbab ɗin, ko shi da yake sanya sababin ya yi tasiri. Ana iya samun sabab, amma sababin kuma Ubangiji subhanahu wataala ya riƙe masa tasiri, sai kaga gashi an samu sabab ɗin, amma kuma abin da sabab ɗin ke haifarwa ya ki samuwa. Da Allah subhanahu wataala ya nuna banu Isra'ila lokacin da banu Isra'ila suka koma Yahudanci, ya koma rayuwa ce ta madda, rayuwa ce maddiya kawai. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya riƙa aiko annabawa waɗanda yake ba su mu'jiza da take karya waɗannan asbab ɗin. Sai ka samu asbab, amma kuma ba zai yi aiki ba.
Annabi Musa alaihi salam, in ka kula duk mu'jizozinsa da ya zo da zaka cewa suna cin karo da wasu asbab ne wanda ɗan adam ya saba ganin ga yadda abin yake tun daga haihuwarsa ka jefa shi ruwa, su cewa duk mutumin da aka jefa ruwa shi kenan ya halaka, amma Ubangiji ya kuɓutar da shi. Ga sabab ɗin halakar amma bai halaka ba. Wanda duk aka ce ga makiyinsa yana neman shi ruwa a jallo, sai kuma aka jefa mutumin nan gidan makiyin nashi, ai kaga an gama jefa shi inda sababin halakarsa ya samu. Annabi Musa aka jefa shi gidan Fir'auna, ya taso gidan Fir'auna, Fir'auna ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya tufatar da shi, ya ba shi kula, tare da cewa yana bin gidaje ana masa wato binciken inda aka yi haihuwa yana kashewa, amma gashi kuma wanda yake nema din kuma shi ya rine shi. Kaga nan ma sabab din gashi an samu sabab na halakar, amma kuma Ubangiji subhanahu wataala ya karya wannan. Aka zo ruwa lokacin da ya bi Annabi Musa da mutanensa, kowa ya san cewa ruwa ba da za mutum ya taka ruwa ya wuce, amma Ubangiji subhanahu wataala ya karya wannan sababin, suka shiga ta ruwa suka wuce. To haka duk in ka ɗauki kisar Annabi Musa za ka ga cewa abubuwa ne waɗanda suka zo suka ci karo da asbab wanda aka sani tun daga mu'jizarsa ta miciji, ta sanda ta zama miciji, abin nan hannunsa ya zama cocilan yana haske kamar hasken cocilan. Duk wannan wasu abubuwa ne wanda suka sabawa maddiyat da aka sani. Haka nan ka ɗauki Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam, tun daga haihuwarsa nan ma aka karya wani abu na sabab. San saba sababi shine a samu miji da mace, mace da miji, sannan a samu ɗa. Amma ka same shi ba tare da wannan ba, an same shi ta hanyar uwa ba uba. Kaga tun daga an karya wannan abin da suke ji da shi na cewa asbab su suke ba su abin da suke buƙata. To ire-iren waɗannan suka yi ta faruwa daga wajen haihuwarsa. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, jiz'in nakhla a lokacin ba lokacin samun ƴaƴan ba ne, amma kuma aka ce ta girgiza za ta zubo masa da ƴaƴa, ta zubo masa da ƴaƴa ta ci. Wacce take naƙuda a ce ta kama dabino ta girgiza, ire-iren waɗannan abubuwa da yawa. To yayin da al'umma za ta ɗauki cewa riƙo da sababi kawai shi kaɗai, ta manta da Allah, shi zai sa ta cimma wata nasara da take fafutukar samu, to sai Allah subhanahu wataala ya batta da sababin, ya ga cewa za ta cimma nasara. Shi yasa har ko da yaushe muke faɗar cewa dukkan wata matsala da muke ciki, to sai mun koma ga Allah. Maganar cewa ko mu samu wanda yake mai gaskiya shi kaɗai ya isa ya ciro ya ceto al'umma, wannan ba haka ba ne. Ko kuma a'a, a samu wasu ƙwararru masana harkar tattalin arziki, su za su zo su ba da wasu bayanai da wasu shawarwari da wasu hanyoyi da in an bi shikenan sai kowa ya ji dumus. Wannan ba haka ba ne. Duk sai a zo a yi ta yin wannan, ƙarshe dai a yi ta zuwa ana iske cewa hanyar a toshe take, ba ta ɓullewa. Ashe in ana son a samu mafita sai an koma ga Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda duk ya tsoron Allah sai Allah ya samu sun mafita, kuma ya bashi arziki ta inda baya tsammani, ta abin da baya tsammani. Saboda ka duk abin da kake tsammani nan ne zaka samu arzikin, idan baka koma ga Allah ka kiyaye dokokin Allah ba, sai ka bi sai ka ga ba mafita din. Shi yasa dole sai an komo an yi tarbiyar al'umma, an sa tsoron Allah a cikin al'umma, an yaƙi miyagun laifuffuka. Maimakon a ba su goyon baya, a fito a yaƙe su. Ba a ce za a iya samun al'umma wacce take tsaftatacciya 100% babu laifi a cikinta ba, wannan ba a taɓa samun wani a doron ƙasa ba. Wani a alamul mala'iki, a cikin mala'iku ake samun wani la ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yu'marun. Wannan sai an shiga duniyar mala'iku. Amma duniyar mutum da aljan dole ne a samu laifuffuka nan da can. Abinda Allah subhanahu wataala baya so shine a ɗaurewa laifin gindi, a riƙa yaƙar masu yaƙar laifin, masu faɗa da wannan laifuffuka, ya zama na su ma ana yaƙar su, ana hana su. To a nan ne Ubangiji subhanahu wataala in ya tashi sai ya fushi da kowa da kowa. To al'umma idan ta koma ta riƙa ganin cewa al'asbabul maddiya su kaɗai ne za su sa ci nasara, to wannan kaɗai yana iya sawa nasarar ta yi jinkiri. Saboda haka sai ta yi tabin wata hanya, hanyar kuma ta yi tsawo, ta kasa bullewa, sai bayan ta yi tafiya mai nisa sannan kuma sai ta farka, al'umma ta farka su gane cewa ai nasara daga Allah take, wa man nasru illa min indillah. Su fahimci cewa nasara babu daga inda za ta zo Sai daga Allah. Shi kuma Allah ba zai baka nasarar ba sai ka nemi nasarar ta hanyar taimakawa addininsa. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya jawowa a kasa samun nasara, tare da cewa kuma Allah yana cewa ala inna nasarallahi qarib. Daga ciki har ila yau yana yiwuwa ya kasance al'ummar tana fafutuka amma ba dan Allah ba, bata tsantsanta abin dan Allah ba, ya zama da wani abu na san duniya, na san izza, na san girma, na san waye ya shigo, to sai Ubangiji subhanahu wataala ya sa abubuwan su ki ba da kyakkyawan sakamako. Ana san duk abin da al'umma za ta yi don neman samun nasara, to a cire riya a ciki, a cire jiji, wato jiji da kai a ciki, a cire yi dan aji ko dan a yi fariya da wannan. To in aka yi haka sai a samu nasara. To yana zama akwai wannan kazantar a cikin tafiyar, to nan ma sai Ubangiji subhanahu wataala ya riƙe nasarar ta ki samuwa, duk da gashi ya ce ala inna nasarallahi qarib. Haka nan tana yiwuwa ya kasance a cikin al'umma akwai waɗanda suke bara gurbi, su kuma suna ta cin dunduniyar wannan al'ummar. Wasu na cin na ƙoƙarin a ga cewa an hoɓɓasa, an taso da wannan martabar da al'ummar take da shi, amma wasu kuma suna tan suna ta ƙoƙarin yadda za su kawo cikas, su kawo taɓarɓarewa al'amura. To waɗannan 'yan ɓata garin a cikin al'umma sai ya zama sun jawo wannan na aiki da al'umma take yi ya ƙi kaiwa ga gaci. Walan yablugha al-bunyanu yawman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdu. Ba ranar da gini zai kai ya cika ya ga a kammala shi, matuƙar dai kana yi wani na rushewa. Yau ka zo ka ɗora bulo, gobe ka samu wani ya zo ya rushe shi da daddare, ka zo ka samu an yi flat da gurin. To babu ranar da zaka gama wannan gini. Saboda haka idan ya kasance a cikin al'umma akwai ɓata gari waɗanda su kuma suke taiwa wannan yunƙuri na al'umma zagon ƙasa, to sai ka ga nasarar ta yi ta ja da baya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa game da munafukai da suka ƙi fita yaƙi tare da shi. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum wallahu alimun bizzalimin. Allah ya ce law kharaju fikum, da ma sun fita cikin ku tare da ku, ma zadukum illa khabalan, ba abin da za su ƙara muku sai taɓarɓarewa. Wala awda'u khilalakum, da sun yi ta shigi fici da shigi da fici a tsakaninku, yabghunakum alfitna, suna neman haifar muku da fitina. Wa fikum sama'una lahum, daga cikin ku akwai masu jin labari su kaiwa abokan gaban ku. Allah ce wallahu alimun bizzalimin, Allah yana sane da azzalimai. Baraka Allah subhanahu wataala ya nuna wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama rashin fitar munafukai cikin su wata nasara ce Ubangiji yayi nufin yi musu. Da a ce munafukan za su shiga cikin su, to za su ta kawo musu matsaloli, za su sa al'amuran nasu ta tabarbarewa. To lokaci idan ya kasance a cikin al'umma akwai bara gurbi sun yawa, to za su zama suna ta taɗiye wannan al'umma, tafiyar ta sai ta ki sauri, sai an yi kamar za a tafi sai kuma wasu su zo su dawo da tafiyar baya, sai an tafi sai wasu su zo su dawo da tafiyar baya, sai kaga cewa an jima ba a cimma nasarar ba da Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib. Haka nan daga cikin abubuwan da za su iya jawowa nasarar Ubangiji ta zama ta yi jinkiri, wato su'udh dhanni billah, zaman ana munana wa Allah zato, a riƙa ganin cewa mu gashi duk abubuwan nan da muke har yanzu Allah bai ba mu nasara ba, mun yi kaza mun yi kaza amma har yanzu ba ci gaba, mu abin nan muna ganin anya ko ma ko ba mu fasa ne. To wannan su'udh dhannu billah yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo wa ɗan adam matsala. Ko addu'a ce ka yayi wa kana ka sanya su'udh dhanni billah, Allah ba zai karɓi addu'ar ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yastajibu li ahadikum ma lam yasta'jil. Allah na ansa addu'ar ɗayan ku matuƙar bai garaje ba. Yace garaje shine riƙa cewa Allah na roƙe ka, na roƙe ka baka ansa min ba. Me yasa zaka riƙa cewa Allah na roƙe ka, na roƙe ka baka ansa min ba? Me kake nufi? Ma'ana ka tusi'u dhanna billah, cewa yaya ya kamata a ce zuwa yanzu ya ansa maka, amma ka ji shiru, anya kuwa zai ansa maka din ma? To wannan mummunan zaton da kake wa Allah, sai Ubangiji ce to na ki ansa din, sai in ga yadda zaka yi. Saboda haka su'u dhann yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya labarta mana cewa munafukai suna da shi cikin tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko. Allah subhanahu wataala ya ta nuna masa wannan gwara gurbi, Thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay' qul inna al-amra lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay' ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhim al-qatlu ila madaji'ihim وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Allah subhanahu wataala yake cewa sannan Ubangiji ya saukar da, wato bayan damuwa sai ya saukar da gengedi ga mu'mini, yaghsha ta'ifatan, inda ya riƙa rufe, wato ya riƙa lulluɓe wasu daga cikin wato sahabbai, wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, ga kuma wasu can wani sashi kuma wato kansu kawai suke, wato abin da yake tare da su kawai shi ya dame su. Yadhunnuna billahi ghayra alhaq, suna yi wa Allah zaton da ba gaskiya ba, zannal jahiliya, irin zato na jahiliya. Yaquluna hal lana min al-amri min shay, cewa muna da ta cewa cikin wannan al'amari kuwa. Allah ce ka gaya musu al'amari duk yana hannun Allah. Suna ɓoye maka a ransu abin a zukatansu abin da ba sa bayyana maka, wato abin da suke nunawa a fili ba shine a ransu ba. Suna cewa law kana lana min al-amri shay, da a ce muna da wani abu a cikin wannan al'amari, da muna da ta cewa cikin wannan al'amari, ma qutilna huna, to da ba a kashe mu a nan ba. Allah ce ka ce musu da a ce kuna gidaddajinku a kwance, labarazal ladina kutiba alaihim alqatl, da waɗanda aka rubuta musu mutuwa da sai sun fito sun zo inda za su mutu din, inda za su kwanta dama. Labarazal ladina kutiba alaihim alqatl ila madajihim, da sai sun fito sun zo inda za su kwanta dama din. Da Allah, duk wanda Allah ya riga ya rubuta mutuwa, to babu abin da zai hana shi ya mutu din. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala a nan ya bayyana cewa yanayin da suke ciki yanayi ne na muna da zato ga Allah subhanahu wataala, cewa Ubangiji subhanahu wataala ba zai ba su nasara ba. To haka nan yana daga cikin hikima lokaci da Ubangiji subhanahu wataala yake wato dakatar da nasara, baya ba da ita da wuri ko take yin jinkiri. Ubangiji yakan yi haka domin alaƙar al'umma ta kara ƙarfi da Allah subhanahu wataala, su ƙarfafa alaƙar su da Ubangiji, sila su da Ubangiji, wanda kuma wannan ƙarfin alaƙar da Ubangiji shine wato zai lamuncewa wanzuwar wannan nasara da za su samu. In suka samu nasara ya zama na babu kyakkyawar alaƙa da Ubangiji tsakaninsu, to nasarar ba za ta je ko ina ba, za ta fita daga hannunsu. To amma idan suka samu kyakkyawar alaƙa da Ubangiji ta hanyar addu'o'i, ta hanyar bauta masa, to sai ga cewa Ubangiji subhanahu wataala in ya ba su nasara, to sai su tsaya su kiyaye wannan nasarar, ba za ta sa su ɗagawa ba, ba za su kauce hanya ba, ba za su sa su ƙi yin adalci ba a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya ba su na iko. Ibnu Abid Dunya, Abubakar Ibnu Abid Dunya, a cikin littafin sa Al-Faraj ba'da Shidda, ya fitar da athar daga Sufyan ibn Uyayna, yake cewa Sufyan ibn Uyayna yake cewa Muhammad ibn Ali ya wuce ta gaban Muhammad ibn al-Munkadir, dukkan su tabi'ai ne, sai ya ga Muhammad ibn al-Munkadir ransa a ɓaci. To ya gan shi ransa a ɓaci, sai yake tambaya: "Mali araka maghmuman, ya na ganka duk ka tana cikin damuwa?" Sai yake cewa da shi, sai Abu Hazim Salamat ibn Dinar yana gurin, sai yake cewa ai basussuka ne suka yi masa yawa, wanda shi ya sa shi damuwa, wato basussuka ne suka rabe shi ta ko'ina. Sai Muhammad ibn Ali sai yake cewa: "Afutiha lahu fi du'a, an masa fatahin addu'a, wato yana yin addu'a, yana yin addu'a?" Sai ya ce da shi: "Na'am, yana addu'a." Sai ya ce da shi: "Laqad burika fi abdin, ko laqad burika li abdin fi hajatin akthara fiha du'a rabbih ka'inatin ma kanat." Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka cikin kowace irin buƙata za ta saso wa bawa ya yawaita addu'a a cikinta, ko ya take. Inda ya yawaita addu'a a cikinta, to Allah ya albarkaci wannan buƙata, saboda mai wannan addu'a din ƙara ƙarfin alaƙarsa ce ciki da Allah. Saboda kaga buƙatar a nan taimakonsa ta yi, taimakonsa ta yi, Ta ƙara haɗa shi da Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka kullum ya zan cikin addu'a, cikin roƙon Allah subhanahu wata'ala, cikin kaiwa Ubangiji shi kayansa. Shi yasa Sufyan ibn Uyayna yake cewa ma yakrahu al-'abdu khairun lahu mimma yuhib, lianna ma yukrahuhu yuhayyijuhu 'ala ad-du'a wa ma yuhibbu yulhihi anhu. Ke cewa abinda wani lokaci abinda bawa yake ki sai ya zama ya fi ma bawan alkhairi saboda abinda yake so, saboda abinda yake ki zai riƙa zaburar da shi yana addu'a, wanda abinda kuma yake so zai shagaltar da shi addu'ar ba sai ya daina. Saboda haka wani lokaci akan iya samun jinkirin samun biyan buƙata domin alaƙar bawa ko bayi ta ƙarfafa ta yawaita tsakaninsu da Ubangiji ta hanyar addu'a. Sunna ta zo da addu'o'i daban-daban da wanda ya shiga damuwa ya kamata ya riƙa yi domin samun mafita ko yayewa daga Allah subhanahu wata'ala. Daga ciki akwai hadisin da Abdullahi dan Abbas ya ruwaito, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu inda al-karbi, lokacin damuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Annabi yakan faɗi wannan a yayin damuwa. To yana daga cikin azkar waɗanda mutumin da yake cikin damuwa yana da kyau ya yawaita yin su. Daga ciki akwai abinda Imam Ahmad da Bukhari suka ruwaito. Bukhari ya ruwaito shi a cikin Adabul Mufrad, Abu Dawud da Ibn Hibban, hadisin Abu Bakra radiyallahu ta'ala anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'awatul makruh, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn, aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. Annabi ya ce addu'o'in wanda yake cikin damuwa, ce Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahmaka nake fata, fala takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka banni da kaina daidai gwargwadon kiftawar ido, wato kada ka ƙyale ni ka ce in je in ji da kaina daidai da kiftawar ido. Aslih li sha'ani kullahu, kai gyara min al'amura na dukansu. La ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Wani daga cikin azkar ko addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ce ta wanda yake cikin damuwa. Hakanan akwai wanda Imam Ahmad da Ibn Hibban suka ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma asaba ahadan qattu hammun wala hazanun faqala Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati bi yadika madin fiya hukmuk عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله مكانه فرجا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول باب ونباوة da zai shiga damuwa ko bakin ciki, sannan ya daga hannu ya riƙa yin wannan addu'a yana ya Ubangiji, ya Allah, ni bawanka ne dan bawanka dan baiwarka, makwarkwadar kaina tana a hannunka, hukuncinka mai zartuwa ne a kaina, duk abin da ka hukunta mun kuma adalci ne, ina roƙonka da dukkan wani sunan da yake naka ne, wanda ka sa wa kanka ko ka sa ka kira kanka da shi, ko ka sanar da wani daga cikin halittarka, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, ko kuma ka kaɗaita da saninsa a cikin iliminka na gaibi. An taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, ka sanya alqur'ani ya zama shi ne danshin zuciyata, wa nura sadri, ya zama shine hasken kirjina, wa jala'a huzni, ya zama shine tafiyar da damuwata, wa zahaba hammi, da tafiyar da wato bakin ciki na da damuwata. Annabi ya ce illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu, face Allah ya tafiyar da damuwarsa da bakin cikinsa, wa abdalahu makanahu faraja ko farahan, ya kuma musanya masa da farin ciki maimakon damuwa. To shine sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ala nata'allamuha? Qala bala, yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha. Ce ya Rasulullahi, ba za mu kiyaye mu koyi wannan addu'ar ba kuwa?
Annabi ya ce eh, ya kamata duk wanda ya ji wannan ya ainihin koye ta, ya ma koyar. To wannan duk tanadi ne da Allah subhanahu wataala ko da musulunci yayi wa bayansa, wato musulmi waɗanda zan zama suna tare, suna kusa da Allah subhanahu wataala cikin bukatunsu, kuma ya kasance abin da ya samu mutum na damuwa sai ya zama masa bai wato bai tashi a babu ba. Saboda yawaita waɗannan addu'o'i kuma Ubangiji subhanahu wataala lada yake bashi, ko da kuwa a daidai lokacin bai samu biyan bukatarsa ba. Ubangiji yana iya dakatar da biyan bukatarsa ba don yayi ta rubuta masa lada a cikin irin wannan. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa yas'alunaka ma za yunfiqun.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ta'ala ya ci gaba da cewa yas'alunaka, suna tambayar ka, ma za yunfiqun, me za su ciyar. Qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabin. Kace abin da kuka ciyar na alkhairi to ku ba da shi ga iyaye da waɗanda suke makusanta da marayu da miskinai da matafiyi. Wa ma taf'alu min khairin, abin da duk za ku aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, lalle Allah masanin sa ne. Ibnu Atiya yana cewa sahabbai sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi da yawa game da wujuhul infaq, ta yaya za su kashe, wato ciyar da dukiyarsu, ina za su sa dukiyarsu, kuma wa za su bawa in sun tashi ciyarwa. Qatada Ibnu Da'amatu Sadusi rahimahullahu ta'ala yana cewa hammatuhumun nafaqa fasalu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa anzalallahu hadhihi al-aya. Wato harkar ciyarwa ta dami sahabbai cewa to wa ya kamata, me ya kamata, yaushe ya kamata, suna ta kullun tunani akan wannan, sai Allah ya saukar da wannan aya. Wannan aya ko dai ya kasance wannan wuri da aka ganta a nan, Allah ya gama maganar am hasibtu an tadkhulul janna, sai kuma maganar yas'alunaka ma za yunfiqun, ko dai ya kasance a daman wato ta sauka ne bayan saukar wannan ayar, am hasibtum an tadkhulul janna, sai kuma wannan ayar ta zo, ko kuma ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a sa ta a wannan guri saboda ta tafi da sauran yas'alunaka yas'alunaka za su zo guda shida, wanda suka kunce kunce guda shida a gabanta, dan zama sun an hada su guri guda. Wato yas'alunaka daga wannan yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi, yas'alunaka anil khamri wal maisir, yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair, yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan, da kuma ita wannan akwai yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'afu gabanin wannan. Haka za ga duk yas'alunaka ne da suka zo a jere. A can baya mun wuce yas'alunaka anil ahilla. To dan su kasance a guri guda suna tare da wasu hukunce-hukunce guda shida da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a ƙarƙashin su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sa ta a nan, ko dai ya zama hakan abin ya faru, ko kuma ya zama daman can ta sauka ne bayan saukar am hasibtum an tadkhulul janna. An san tartibin ayat tauqifiyya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake cewa aya kaza a sa ta a guri kaza. Haka baka da ikon da aka canza wata aya ka cire ta ka sake mata guri saboda kai kana gaba nan ya dace ba. Tun da aka saukar da ita, Annabi ya ce to a sa ta a gu kaza ko a sa ta a gu kaza. Allah ce yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambaye ka menene za su ciyar. Ma za a nan, ma za yana nufin abin da za a ciyar din, almunfaq, shi abin da za a ciyar, da cewa ansar da ta zo sai aka wato sanar da su abin da za su ciyar da kuma wanda za su ciyar, to sai aka ƙara musu a cikin ansar. Yana daga cikin salo na ba da fatawa. Idan mutum ya yi fatawa aka ga akwai buƙatar wani abin da ya kamata ya tambaya bai tambaya ba, shi kuma ga buƙatar tare da shi, to sai a gaya masa, don watakila in buƙatar ta taso ba sai ya dawo ya yi tambaya ba. Lokacin da su Abdullahi al-Mudlaji ya zo yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, An tuhuriyati ma'il bahr. Yana tambaye sa shin ruwan teku yana da tsarki ko baya da tsarki? Dan sai cewa muna hawa cikin, muna shiga cikin ruwa, wato muna shiga jirgin ruwa, muna tafiya a cikin ruwa. Wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma' fa idza tawadda'na bihi atishna afa natawadda'u min ma'il bahr. Muna ɗauke da ruwa amma kaɗan, idan muka ce da shi za mu riƙa alwala muna sallah, to zai kare mu zo mu nemi ruwan sha mu rasa. Shi kuma ruwan abin nan kogi ba zai shawo ba saboda zartsinsa, zai shawo ba. Saboda haka in muka yi alwala da shi za mu rasa na sha. To ma iya yin alwala da ruwan shi kogin? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Ce huwa at-tahuru ma'uhu, ruwansa mai tsarki ne, mushen cikinsa ma halal ne. Bai tambaye shi mushen cikinsa ba, shi ruwan ya tambaya. Amma da Annabi bai tashi ba shi ansa, sai ya ƙara masa da bayanin hukuncin mushen cikinsa, tunda har yana shiga ruwa yana tafiya a cikin ruwa, to wata rana zai tsinci mushen ma. To kaga wata rana zai da yana tambaya to ya ci ko kai ya ci. To sai Annabi ya hada masa ansoshin guda biyu ya bashi. To saboda haka a nan su'al sun tambaya maza yunfiqun, abinda za su ciyar, amma kuma sai aka gaya musu waɗanda ma za su ciyar din. Ubangiji sai ya gaya musu wannan. Suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama domin su san cewa wace irin ciyarwa za su yi su samu lada da yawa. Da wannan shi ya fi damun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai me za su bayar, shin za su ba da kuɗinsu na zinari ko azurfa ko menene za su bayar ba. Wannan ai wani abu ne sananne. Suna da hankali kuma suna ta'amuli da harkar kuɗi. A lokacin jahiliya ma suna kashe kuɗi aikin banza, suna kashe wa iyalansu, suna kashe wa abokan sharholiyarsu. Za a zo wajen caca kuma a yi facaka da kuɗi, har ma za ga ana yaban mutum da kasancewarsa shi ba a bin shi bashi in an zo caca, da zarar aka ci shi zai ɗauki kuɗin ya bayar. To kaga suna alfahari da lalata dukiya ma. Saboda sun san menene ake bayarwa ya amfani mutum, sun san abin da za a ba mutum a matsayin dukiya ya amfane shi. Saboda ba za su zo suna tambayar za su ba da kuɗi ne ko ba za su ba da kuɗi ba. Sun san ai cewa aka ba da kuɗin ana da amfani. Don haka ba wannan ne suke so su sani ba. Suna so su san cewa wa za su ba sannan su samu lada da yawa. In sun bayar zai zama suna da lada a ciki. Saboda haka wannan tambayar da suka yi tambaya ce wacce take da alaƙa da buƙatar su san inda za su sa dukiyarsu, ba take da alaƙa da me za su ɗauka cikin dukiyarsu bayar ba. Don wannan daman sun san me ake bayarwa in an tashi kyauta. Allah ce qul ma anfaqtum min khairin, kace abin da kuka bayar kuka ciyar na alkhairi. Alkhairi ana nufin dukiya, kamar da muka wuce a ayar wasiya, in taraka khairan, in taraka khairan, in ya bar dukiya, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Saboda ka ita dukiya a karan kanta ba ita ke da matsala ba, yadda aka same ta da yadda aka kashe ta shine matsala. Amma ita karan kanta dukiya Allah ya kirawo ta alkhairi. Saboda babu zammul mali li zatihi, ba inda aka soki dukiya kawai dan tana dukiya, sai dai a soki yadda aka yi aka samu dukiyar, ko kuma a soki yadda aka yi aka kashe dukiyar. Saboda Allah ya kira dukiya alkhairi kamar da ya kirawo ta falala. Saboda ya nuna cewa abu ne mai kyau. Saboda sai Allah subhanahu wataala ya kira dukiya nan da alkhairi, ma anfaqtum min khairin falil walidain. To waɗanda suka fi cancanta cikin mutane ku ba su, ku taimaka musu, su ne iyaye, su ne a haƙƙu bit taqdim, su kamata ku gabatar domin haƙƙinsu ya fi na kowa a kanku. Su ne wanda dole ne ku yi musu biyayya, kuma haramun ne ku saba musu. Yana daga cikin kuma hanyoyin yi musu biyayya ciyar da su da ɗauke nauye-nauyensu da bukatunsu. Yana daga cikin hanyoyin ƙin yi musu biyayya kuma ƙin taimaka musu da ƙin ɗaukar nauye-nauyensu ga wanda yake da iko. Saboda haka ciyar da iyaye yake wajibi akan duk wani ɗa wanda yake da hali, wajibi ne ya ciyar da iyayensa, wajibi ne ya ciyar da iyayensa. Kuma ciyar da iyayensa shine gaba akan ciyar da matarsa ko ‘ya'yansa. Mun san hadisin mutane guda uku da suka shiga cikin kogo, kogo dutse rufe da su. Cikinsu ɗaya da abin da ya tawassuli da shi shine Irin yadda riƙa kyautata wa iyayensa, ya zama zai fita ya je nemo nono tun safe, ya sana ya kawo musu. In ya kawo, baya ba wa iyalansa ko ‘'ya'yansa ko dukiyar da aji, wato dabbobinsa, baya neman ya ba su abinci sai ya fara ba iyayensa. La ughbiqu qablahuma ahlan wala malan. Ci wata rana sai yayi yamma bai da wuri ba har suka yi bacci. Saboda haka da ya zo da abin da za zo musu da shi na nonon da za su sha, ga 'ya'yansa ga matarsa tana so a taimaka ba su su sha, amma tun da iyayensu ba su sha ba sai ya hana kowa, har sai da gari ya waye suka farka, ya ba su suka sha, sannan kuma ya ɗauka da shi da iyalansa suka sha sauran. Ce to Allah, idan har na yi wannan dan kai, Ubangiji ka yaye mana abin da muke ciki. Wannan dutsen ya kauce daga abin nan gwargwadon yadda dai ba za su iya fita ba, amma dai ya ragu. Ubangiji ya karɓa addu'arsa. Saboda haka idan a ce ga dukiya ga abinci, mutum bai fi mutum ɗaya ko biyu su ci ba, sauran ba su samu ba, to iyaye su ne a haƙu a fara bawa. Sannan Allah ya ce wal aqrabina, da waɗanda suke makusanta, wanda su ne za su biyo baya, ala ikhtilafi tabaqatihim. Su al aqrabuna hawa hawa ne, za a fara da al aqrabu fal aqrab, kuma duba da kusanci da kuma buƙata. Da wani lokacin zai iya zama qarib ne ko aqrab ne, ya fi kusanci amma kuma bai da buƙata, wanda yake nesa kaɗan ya fi shi buƙata. To kaga nan dan an tsallake shi an ba mu wancan ba laifi ba, amma in ya fi na da buƙata to shine ya fi cancanta. Sauraka wanda ya fi kowa cancanta ga wanda yake da dukiya bayan iyayensa sai matarsa da 'ya'yansa. Haƙƙo shine az-zawja wal aulad, ciyar da 'ya'yansa, ya ciyar da matarsa, ya ciyar da 'ya'yansa, sannan kuma 'yan uwansa maza da mata, sannan kuma baffanninsa, 'yan uwan mahaifinsa da kuma 'yan uwan mahaifiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Hakim ibn Hizam yana cewa ibda biman ta'ul, ibda bi nafsika thumma biman ta'ul. Ka fara da wanda kake ɗauke, wato yake ciyarwa, wanda ciyar da su da kake hannun yake ƙarƙashin kaga matarka kenan da 'ya'yanka. Kaga bayan iyayenka to babu wanda ya fi cancanta cikin makusanta sai matarka da 'ya'yanka. Ya zo cikin hadisin Tariq al-Muharibi da Imam an-Nasa'i ya fitar, yake cewa mun zo Madina sai muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan minbari yana huɗuba, yana wa mutane huɗuba, yana cewa yadul mu'ti al-ulya wabda biman taqul ummuka ko ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka thumma adnaka adnak. Yace mun samu Annabi sallallahu alaihi wasallama kan minbari yana huɗuba, yana cewa hannun mai bayarwa shine a sama, ba hannun mai karɓa ba. Sai ce to ka fara da wanda kake ɗaukan ciyarwarsu, wato ciyarwarsu take ƙarƙashinka, ce mahaifinka da mahaifiyarka, ‘yar uwarka da ɗan uwanka, sannan kuma waɗanda suke makusantanka. Imam Ahmad ya fitar da irin wannan hadisi daga Abi Ramtha radiyallahu ta'ala anhu. To idan ka samu tazahumi, wato kana da abin da yake a hannunka ba zai ishi kowa da kowa ba, to yuqaddamu al-aqrab fal aqrab, kamar yadda muka faɗa, inda za a samu ga ɗan uwanka ga ɗan ɗan uwanka, ga ɗan uwanka yana cikin buƙata, ga ɗan ɗan uwanka yana cikin buƙata, wane ne yafi kusa? Ɗan uwa yafi kusa. Idan aka samu ga baffanka, ga kuma ɗan baffanka, ga baffanka, ga kuma wanda yake ɗan baffanka, cousin ɗinka, kaga abin nan al'ammu shine al'akrab. Idan aka samu ɗan ɗan uwanka ga kuma baffanka, ga baffanka ga ɗan ɗan uwanka, waye yafi kusa? Eh, baffa yafi? Ibn al-akh yafi, ɗan ɗan uwa yafi, saboda ai shi yake gaba a gado. Eh, saboda yadda suke a gado haka suke qurbin su. Ya ce fa ma baqiya fali aula rajulin zakar. Eh, saboda haka alqaraba laha haqq, kusanci yana da haƙƙi, duk makusanta suna da haƙƙi domin suna daga cikin ulul arham, wa ulul arhami aula bi ba'd fi kitabillah. Daga cikin ulul arham al-aqrabina ya'ya suna ciki, Abin maza da matansu da ‘'ya'yan ‘'ya'ya, jikoki kenan, wa in nazalu, duk suna cikin abin nan. Saboda haka ba su abin da ka mallaka da ciyar da su, wannan sadaka ce kuma sila ce. Yayin da kai wannan kayi sadaka, sannan kuma ka sada zumunci. Allah ce wal yatama, da marayu. Da marayu, maraya shine kamar da muka faɗa a baya can mun yi magana sa, shine wanda yake ya rasa mahaifinsa bai balaga ba. Wanda ya rasa mahaifinsa bai balaga ba, wannan shine maraya a cikin mutane. A cikin dabbobi wanda ya rasa uwarsa shine maraya, da ya san waye ubansa. Saboda haka akuya da ta mutu ta bar 'ya'ya, su waɗannan su ne marayu, ko da baka cewa ina ubansu. To amma a cikin mutane, to wanda ya rasa mahaifinsa shine maraya, kuma shi ma kafin ya balaga, ya kai munzalin da zai iya nemo wa kansa. In ya balaga to ya ba a kiran shi maraya a shari'ance. Dan za ka saka tsoho ɗan shekara 60 ya ce maka shi maraya ne, wallahi marayu ne. To saboda al-yutum abin nan a loka yana nufin al-infirat, sai ya zama shi kadai. To kamar wannan da mahaifinsa ya tafi ya bar shi, ya zama kamar ba shi da wani tare da shi da zai taimaka masa. Saboda haka yana neman wanda zai tallafa masa ya ɗauki wasu abubuwa na ɗawainiyar rayuwarsa. To banda maraya, wal yatama a nan, banda maraya a nan kuma duk wani wanda yake yaro ƙarami wanda ya rasa wanda, ko da ba maraya ba ne, amma kuma ya rasa wanda zai taimaka masa, wato zai shiga cikin wal yatama. Saboda in ya zama ƙarami ne kuma la kasiba lahu, wanda ya kamata ya ɗauki kulawa da shi ya watsar da shi. To ba a cewa ai tunda dai kuna da iyaye a ƙauye, ku je iyayenku su yi muku. A'a, su ma suna cikin waɗanda za a taimaka, duk da dai ba su zan marayu ba tunda iyayensu na da rai. To amma kuma hukuncinsu a nan hukuncin marayun ne, saboda ba su da wanda zai tallafa musu, kuma ga su yara ƙanana. So haka kaga almajirai da suke yawo a titi, haƙƙin al'umma ne daga cewa an yi wani abin da za a tallafa wa rayuwarsu, maimakon a bar su a haka su zama wa al'umma annoba nan gaba. Yadda al'amarin yake tafiya a haka, aka yi banza da abin, hukuma ba ruwanta, jama'a ba ruwansu, akwai matsala a ciki. Kuma duk ƙarshe al'umma ce dai za ta biya harajin wannan matsalar, ba wai mutum ɗaya ne zai biya ba. Shi wanda ya je ya haifi yaron ya jeho muku shi, kila ma yana can, ku kaɗai za ku sha wahalar abin da shi yana yaron zai zama nan gaba. Saboda haka kaga ashe dole al'umma ta shiga. Yanzu abin ya kai har mata ma ake kai almajirci. Na ji an ce har abin nan, ko wata shekara da mun je abin nan Zamfara, ta kwamishinar yara da mata take cewa yanzu 'yan mata ake kawowa wai almajirci. To kaga abu ya kai, wato munin ya kai abin nan. Ba inda aka ce yaro kai yayi karatun Alkur'ani sai yayi bara, babu inda aka faɗi haka. Kamata yayi wanda yake karatun Alkur'ani a fi kula da shi, a fi kyautata masa sama da kowa. Saboda me? Saboda abin da ya zo nema, darajar abin da ya zo nema ya fi komai. Ya fi wanda ya je na koyi likitanci ko injiniyarin ko wani abu. Wannan Alkur'ani yake nema. To amma kuma shi fi kowa wulaƙanta, shi fi kowa wulaƙanta. Hukuma ta ki ɗaukan wani mataki akan haka. Saboda haka za ka samu yaran ga sunan suna yawo, suna abin nan yawo a gari, ba a samu Ƙur'anin ba, kuma an rasa tarbiyya. Haka za ka samu ba karatun Ƙur'anin ma ba yi yake ba, sai shekara 5 ya ce maka yana alam nashraha. To kaga yaushe zai sauke? Ya shekara 5 a birni amma yana bai wuce alam nashraha ba. Saboda haka yana da kyau a hukumomi su shiga batun almajirai, a samu kyakkyawan tsari, a daina barin cewa a zuka zubo yara haka a titi a cewa an kawo su karatun Ƙur'ani. Dole ne makarantun da ake karatun Alƙur'ani ya zama na an ɗauki kula da su, kuma an sa musu tsari, sai da duk wanda zai kawo ɗansa karatun Alƙur'ani to ya zama na akwai wani contribution da zai bayar. Sannan ita ma hukuma tana bayarwa, tunda duk wanda muke magana da su muna magana ne da musulmi, gwamnonin jihohi na musulmi. Dama ba a maganar jihohin arna, su dama wannan ba maganar Ƙur'ani ɗin. Saboda mu jihohinmu muke magana. Gwamnonin duk kuma ba su san Ƙur'anin ba dai, ai sun san Ƙur'ani dai littafin Allah ne, ko da ba su iya karanta shi ba. Saboda haka wannan darajar tashi tana nan. Saboda haka dole ne a ci gaba da jawo hankali. To su ma za su shiga cikin alyatama da hukuncin su, hukuncin yatama. Yaro ne ɗan shekara 3, 4, an jeho shi an bashi kwanon roba, an ce je ya bara. Ya In ya je muryarsa ma ba ta ɗagawa, ba ta ɗaga ta har ya iya cewa a bashi wani abu. Allah ya samu dace. Za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada, da kuskure Allah ya fi mana.